Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel nawa. Please ku yi liking, ku yi sharing, ku kuma yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin tutorials na masu zuwa nan gaba. A tutorial ɗinmu na yau shine za mu yi bayani akan wasu abubuwa muhimmai guda shida da ke akwai a WhatsApp wanda ba kowane mutum ne ya san da su ba. Na farko dai za ka buɗe WhatsApp ɗinka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, abu na farko da za mu yi shine wato akwai wani important abu da ba kowane ya san da shi ba wanda ake ce ma location. Za ka iya tura wa mutum location ɗinka, zai ga ainihin inda kake, ko da misali kana gani kamar ka san ainihin ka tambayi mutum yana ina, ya ce maka gashi wuri kaza in kana ainihin musu haka, ko kuma irin dai Allah ya tsare Allah ya kiyaye irin an ɗauke ka ɗin nan, za ka iya tura ma abokinka live location ɗinka ta WhatsApp ko abun da ya haka nan. So kun gani yanzu gashi ta yi ainihin locating na ainihin main location ɗina. Gashi ka gani Sokoto Shagari Aliero Jega Road, gani ina Tambuwal, ga kuma inda na yi checking nan. So zan iya sharing ma abokina ko wani friend ɗina, ko zan iya sa girlfriend ɗita ko wani ta turo min wannan ainihin live location ɗin. Daga zaran ka danna akan send your current location, location ɗin zai tafi ma mutum a WhatsApp ɗin shi, kuma in ya buɗe zai ga ainihin wannan location ɗin da kuma inda na yi checking. So abu na biyu kuma shine za mu yi magana akan ainihin abun da ya shahi wato status na WhatsApp. Wasu da yawa suna son su yi status a WhatsApp ɗinsu, sai dai suna jin tsoro maybe dad ɗinsu ko wani abokinsu, ko ƙila suna tsoron kar su yi posting na hoton wannan yarinyan su, girlfriend ɗinsu, wata ta gani ko abun da ya kama da haka nan. So ta kwana gidan sauƙi, za ka iya saita privacy na ainihin WhatsApp ɗinka ta hanyar amfani da waɗannan three dot da kake gani, that is menu bar kenan. Idan ka shigo status, ka danna akan status, ya buɗe kamar hakan nan, kana son kai status, sai ka danna akan waɗannan dot ɗin guda uku ɗin nan, sai ka ainihin saita wannan, gashi nan status privacy ɗin nan, privacy. So sai ka buɗe shi kamar hakan nan. So shi ma yana tattare da abubuwa guda uku. Idan ka bar shi akan my contact, so duka contact ɗinka za su iya ganin ainihin wato status ɗinka. Idan kuma ka sa shi my contact except, so duk wanda ka yi ticking ɗin shi kamar wannan Abdulmalik Biology, Abdullahi Umar, Abu Arzika, Abu Bello Zain. So wa'innan yanzu idan na ainihin sa shi hakan nan, in na yi status ba za su gani ba. So za ka iya cire wanda kake son ka cire kamar hakan nan da kake gani. So sai ka bi ka ciccire su in haka nan kake so ka yi, for example. In kuma ba haka kake so ba, kana iya ainihin ka yi status ɗinka wanda only share with. For example, I want to share with my girlfriend kawai, ko I want to share with only my girlfriend or somebody like this. For example, ina so in sharing with only Aminu Chia, so I will select it like this. Idan na yi posting na ainihin status nawa, to shi ne kawai mutum wanda zai ga wannan status. Daga nan kuma sai ka danna done, gashi nan. Shikenan, yanzu idan na yi posting, shi ne kawai zai iya gani na status. Abu na gaba kuma sai wato abun da ya shahi privacy na abubuwa daban-daban. Na ɗaya shine za ka je a privacy ɗinka, za ka shiga Google setting, WhatsApp setting ɗinka, ka buɗe privacy, sannan sai ka saita abubuwan da kake so ka saita. Na ɗaya muna da last seen. Za ka iya mai da last seen ɗinka cewa kowa zai iya gani, ko da mutum kana da numban shi ko baka da numban shi, everyone dai zai iya gani. Idan ka bar shi my contact, your contact, waɗanda kake da su a wayanka waɗanda ka yi saving, su ne kawai za su iya ganin last seen ɗinka, yaushe ka shigo last, yaushe ka fita last da sauransu. Sannan idan ka yi setting ɗin shi as nobody, ba wanda zai ga ainihin posting ɗinka har waɗanda ainihin kake da contact ɗinsu ko abin da ya kama da haka nan.
Sai profile photo, shi ma haka ne, za ka iya saita shi ga kowa, za ka iya saita shi to your only contact, waɗanda kake da contact ɗinsu, ko kuma ba za ka sa shi nobody, ka sa shi nobody yanda ba wanda zai ga wannan abun naka, profile photo ɗinka. Sai about, shi ma dai duk abu ɗaya ne, shi ma za ka iya saita shi, za ka iya sa shi for everyone ko my contact only ko nobody, kamar haka nan. Sai status, shi dama mun riga mun saita shi cewa we only share it with Aminu, so shi ne kawai zai iya ganin wannan abun. Abu na gaba kuma sai wani tips shi ma. For example, idan kana ainihin so ka yi recording na voice, maybe za ka ɗan daɗe kana yi, so ka riƙe shi hakan nan wani aiki ne. So idan ka kula ga wani key can sama, so daga zaran ka yi sama da shi hakan nan zai riƙe, kuma sai ka gama ainihin wato ka gama ainihin recording ɗinka, sannan sai ka ainihin tura shi kamar hakan nan. Idan kuma ka danne shi haka, maybe ka daɗe kana yi, ba ka so ainihin ka tura abun, kana ga kamar an samu matsala, sai ka jawo shi hagu hakan nan, shikenan sai ya ainihin tsaya, sai ya goge. Idan ma ba haka ba kuma, idan ka laƙe shi hakan nan ɗin, ka sa cikin key ɗin, ya tsaya. Idan ba ka so ya je, kana danna cancel ga nan, shikenan zai ainihin abun nan. So please, thank you for watching this video. Please remember to like, share and subscribe.